Ma akwai kamar awa 6. Ni kuma ni ne wakilin shi, ni ne darakta na tashar. Duk abin da za a yi da yawuna za a yi, ko shi ba zai yi wani abu ba, dole sai ya shawarce ni kamun nan ni zan ba da izinin a yi.
A'a.
To amma na'am.
Ina ji.
Yawwa. To amma dama yanzu abin da muke nema kawai, tun da shi akar makallawa ya gaya mun cewa za a yi mukabala a musa lokaci, sai na ce a'a, muna
Aha, kuna ji ba? Shi ne ma farko ya gaya wancan cewa za a yi mukabala da wane. Sai yaron ya ce mishi a'a, bari mu tabbatar a bakinsa sai mu cire sanarwa. Abin da aka yi kenan. Wannan kuma an yi kamar ƙarfe nawa ne? Ina ga ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4.
Tsoron abin da zai je ya dawo. Idan mun samu amincewar ka cewa ka ce a samu lokaci za a yi mukabala, shi ne gidan mu CEO din Malam Muhammad da ke zaune a California, America, shi ne zai gabatar da shirin. Amma mu yanzu kawai abin da muke nema shi ne amincewar ka cewa za a yi mukabala da amincewar ka, kai ka faɗa mana, mu kuma sai mu sanar. Shi kuma in lokaci ya yi rabi, shi kuma shi ne gabatar da program.
Yauwa, haka nake daman shi ne mai wannan gidan wanda yake gudanar da karatu, yana ganin sa. To in dai haka ne, wannan babu komai, karatu insha Allah za a yi. Amma in zan samu da malam ba zai masa lokacin abin nan ba, ba za mu yi sa zuwa ƙarfe 7 da 8:30 ba.
To, normally dai, ko kuma in ce tun da abin da muka riga muka yi magana da shi Malam Muhammad din muka fi time shine maganan 9:30 din da tun farko ce ta muka nemi don mu yi magana da kai kuma normally 9:30 shine
Ba shirinta ba, tunda ba a shirinta ba, in za a samu in shi lokacin nasa din bai masa abin nan ba.
Yawwa, to aka maka bawa abu ɗaya zan shawarce shi, amma abu ɗaya nake so ka duba. Shi baya yin muka ba in za a yi duk shirin da za a yi, inda ba Asabar ko Lahadi ba, shi baya yi da kanshi. To saboda mahimmancin wannan mukabala ni na roƙe shi cewa don Allah Malam Muhammad, a time naka ka yi haƙuri ka zo ka ɗauka mana wannan.
Yauwa, gashi nan gaba da abin da an yi kun ji. Wannan shine, ba don komai muka sanar ba, kar wani ya zo ya ce a'a, ba mu gaya mishi ba, daga baya ne muka gaya mishi ka a'a. Duk shine yayi kayansa, kuma ga abin da muka yi da masu shafin duk yan uwa sun ji. Wannan shine abin da muna so mu sanar muku a yanzu. Bayan haka wasu na ga suna ce wai an yi mar rashin da da sauransu. Shi abin da yake mai sunansa, ka fita ka cewa Hujjatul Islam dan kage, fasiki, makareci da sauransu. Wayannan kalmomin kana gawa malamin hujja, duk duniya an yi salama, an yarda da malantan shi. Kalmomin da kake gaya mar ba mu taba ji wani ya gaya mishi ba. Ba mu ce kana da rashin da'a ba, an yarda za a zauna mukabala da kai. Wasu kuma daga baya su zo su ce ana da rashin da'a da sauransu. Wannan ba shi ba ne. Mu dai gaskiya ba mu ji daɗin abin da kayi muna ba. Har an je an zauna an yi radin komai a neme sa, kuma a zo a ce muna wai yana da uzuri, ba zai yi a yi zaman a yau ba. Gaskiya ba mu ji daɗinsa ba. Gaskiya Izala, ku nema wasu, ba ku da wayan da za su wakilce ku akan addini. Wannan karatun da za a yi akan akida ne, tunda an riga an tabbatar an yi alkawari, kuma gashi an saba alkawarin. Mun ji wasu kuma suna ta maganganu wanda bai dace ba. Shi yasa muka ce lalle bari mu sanar da 'yan uwa abubuwan da aka yi gaba ɗaya ku ji. Yanzu gashi mun kunna muku kun ji muryoyin gaba ɗaya. Wannan shine. Yanzu sai zai muku bayani tambayoyin da yake so ya yi mar, in ya isa ya amsa ko a shafinsa, tunda ya tsorata zaman. Na'am. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
The Bluetooth device is ready to pair.
Wanda suke bibiyan mu a wannan lokaci mai albarka, muna yi wa kowa 'yan uwa fatan alkhairi tare da jinjinawa. Alhamdulillah, 'yan uwa, kamar yadda ɗan uwa Sayyidi Malam Habib ya yi Kuma ya ce wanda muka ayyana akan cewar za mu yi muƙabala a jiya, wanda ba mu samu an yi wannan muƙabalar ba, da ni da wannan abokin zamana Ahmad Talba, ba don komai ba don mu samu fahimta a tsakaninmu da kuma warware abubuwan da ya kasance wajen fahimtar maganganu na malamai bisa ƙa'ida da kuma hujjoji wanda ya kasance za a samu a cikin wannan al'amari. Kamar yadda 'yan uwa suka ji, wannan bawan Allah, shi wannan Ahmad Talba, da farko shi ne ya yi wani muhadaransa. Wannan muhadaransa da ya yi, ya yi ne saboda ya zauna a shafinsa ya yi ta maganganu akan malamai wanda suke karatu ko kuma akan matsaloli dai guda ɗaya, uku, huɗu ma ya yi magana akan wayannan matsalolin. Wannan matsalolin ne ya sa muka ce muna neman sa muƙabala da kuma tabbatar da aƙidarsa, aƙidar malaminsa Ibn Taymiyyah, aƙida ta hawadis la awwala laha, wanda wannan shine maksudi babban abin da muka neme shi zuwa muƙabala. To mun cire sanarwa, alhamdulillah, wannan sanarwar ya riga ya amsa shi, ya ce ya yadda za a yi muƙabala. Tun daga farkon wannan lokacin muka tattauna da shi tsakaninmu a waya, muka ajiye, shi da kansa ya ajiye lokaci, kuma ya zaɓi shafin da za a yi wannan zaman, kuma ya ayyana inda za mu yi wannan lokaci da kuma dukkan abubuwan da ya kasance za mu yi wannan zaman, ya tsara shi. Ba mu ce masa a'a ba. Abu ɗaya ne muka nemi alfarma a wajen shi, shi ɗin ma ba mu samu ba, shine time namu ɗin muna so mu ɗan miyar da shi baya zuwa awa 1 da wani awa 1 da rabi. Ba mu samu wani matsala a cikin wannan tattaunawar mu ba har zuwa lokacin da za mu zauna. Sai da muka zauna sai ya aiko da sako akan cewar ba zai samu zuwa ba da sauransu. Ya ce shi ba zai iya samu zuwa ba, ba zai samu halarta ba, don haka zai tura mana wani kaza kaza kaza. Wannan shi ne babban abin da aka ce warware alkawari. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu akan in mun ɗauki alkawari akan cewar mu cika shi. Wa aufu bil ahad, alkawari wajibi ne mutum in ya ɗauke shi ya cika shi. Daman babu wani sharɗi a wannan zaman da za mu yi da kai, na nemi ka amsa yau za a yi, shi ne fakat fa. Babu wani abun da muka yi a tsakaninmu, babu wani sa'insa, babu wani jayayya. Ka amsa muka ka sa lokacinka. To me na ha ina mamakin wa'yansu mutane da cewar a wannan yaro ne kaza kaza ne yana zagi. Yanzu shi wanda yake ɗaukan littattafai na malamai irin su littafin Shehu Tijjani da kuma littattafan manya-manyan malamai yana yi musu rashin ladabi, yana zagin su, yana ce musu munafukai, zindiƙai. To shi ɗin kenan ya fi su ne da ilimi ko kuma ya fi su da girma ne? Ina mamaki, ina mamakin ɗan izala akan cewar baya adalci akan al'amarinsa. Wai in shi ya zagi malamina ko kuma ya zagi jagorana, ni ma na fita na mai masa raddi, a ce mana ko kuma a ce mu masa rashin ladabi ko kuma mun zage sa, alhalin ba a duba zagin da shi ya yi mana. Yanzu haka ina da kasussunansa da ya yi zagi, ya yi batanci ga malamai, ya yi musu rashin da'a. Wallahi na tara suna ajiye kawai don wannan kifsa, ma'ana mun ajiye shi ne don saboda gobe. Don haka wai babu, ba wannan shine abin da zai karɓe ku ba, shine abin da zai karɓe ku hujja. In dai kuna da hujja, mu ba ma tantance ku. Tunda shi ya ce ya zaɓi mu zauna da shi, to me yasa za ku hana shi? Ko in mun tafi akan cewar ku ne kuka hana shi, me hujjar ku wajen hana shi? Ba ku da hujja, sai dai kawai ashe ba ku da dalilin da za ku iya ƙayar da wannan al'amarin da ake ciki. Don haka abin da zan faɗa a cikin wannan zaman shine, yan uwa, idan za mu yi abu, mu yi shi a cikin Allah, mu yi shi a cikin addini, kuma mu yi shi yadda za mu samu rabautan Allah. Ba wai za mu yi shi ne don mu samu yaddan wa'insu ko kuma don za mu yi da wani abu na hadafin a cikin a zuciyarmu ba. Don haka Alamu dai cewar ya nuna wannan guduwa ce wanda ake ce mana farra wa farra hariban, ya gudu ne a guduwansa. Kuma ina duk da haka har yanzu ni dai ban zubar da gwiwa ba akan cewar ina neman sa ko yau ko gobe. Na ba sa next week insha Allahu akan cewar yayi taraju'i, ya koma ya amsa wannan kiran da za a yi, saboda wannan akidar nasa ɗin nan tun da ya ce zai iya tabbatar da shi musulunci, to ni ina jiransa. Domin wannan akidar mu a wajenmu, a fahimtar mu ko kuma fahimtar Alkur'ani da fahimtar sunnar ma'aiki, wannan akidar ba musulunci ba ne. Ba wai muke faɗa da baki wai mu zauna ba. A to in ka isa ka zo mana, tun da kai ka zauna a platform ɗinka ko kuma in ce a shafinka kana ce in sun isa ga namba na ajiye su kira. Ha, akwai zama da ya kasance za a samu fahimta kamar zaman muƙabala? Yanzu ina cayo ina kira layinka, ba za ka saurare abin da zan faɗa ba, ba ka da hakurin da za ka iya saurare ni in kawo maka hujja. Amma duk lokacin da muka haɗu ni da kai, gashi kai ma kana zaune, ni ma ina zaune, kowa za a bashi time a yi magana, ka yi magana, in maka tambaya ka amsa min, ka yi min tambaya na amsa maka. Amma wai ka zauna kana ce ina da hujjoji kaza kaza, in sun isa su kira, kana yin cacan baki. Wannan cacan bakin naka ɗin nan ka ajiye shi kawai malam, in dai ka isa wannan zaman da za a yi sa, in dai ba tsoro kake ji ba. Wannan shine tsoron da ake ji. Saboda haka kada ku laɓe, kada ku laɓe akan cewar wai muna zage sa, mu ba mu da kaza kaza. Eh, mun yadda shi ɗin da yake zauna yake yin magana, shin yana yaban malamanmu ne ko kuma yana girmama su? Yana yaban su ne? Ku me yasa yan Izala ba ku da abin nan adalci? In za ku yi abu, kada ku duba wanda yake cikin aƙidar ku. Yanzu ni shi wannan abin nan, wannan bawan Allah Ahmad Talba nan, ni na san shi. Ku ne ba ku san shi ba, ba ku san yadda yake gudanar da al'amarinsa ba, kuke ganin sa kamar wani abu. Shi ya san mu, shi yasa ya gudu, da ya saya mana ya zauna ya gani. Don haka wannan aƙidarsa da muke magana akan aƙidar hawadis, in dai shi ya isa, mun san cewar kalima ta hawadis ɗin nan jami'insa ne aka yi da kalima ta cewar hadis, ma'ana hadis shine mufrad, hawadis jami'i ce, kuma ismu fa'il. Kuma waye a cikin malamai magabata wanda ya fassara kalima ta hawadis da siffan Allah, da siffofin Allah, min sifatillahi ta'ala? Ai suna ce muku siffofin Allah ne, kuduransa da kuma ira kaza kaza. Shin in za ka fassara kuduran Allah ko kuma iliminsa ko kuma af'al ɗinsa, shi ne za ka ce hawadis? Wannan wani irin kalima ce ta Larabci wanda ba a san shi ba. Kuma da Ibn Taymiyya a cikin wannan sharhu hadisi Imran, sharhu hadisi Imran na Majmu'ul Fatawa, ya raba tsakanin wajen dawo wanda wajen yin sharhin wannan hadisin da ya zo, sai ya ce wannan su fi hadal hadis ala qawlain. Sai ya dawo da kauli na farko, ma'ana magana na farko na malamai, sai ya kawo kauli na biyu. To shi na biyun wane ne magabatarsa? Mun san cewar wannan su fi hadal hadisi ala qawlain din, magana na farko ɗin ittifaki ne, kowa ya sani Allah ya kasance lokacin da ya kasance babu komai tare da shi, kuma babu wanda ya riga sa kasantuwa, kuma lokacin da ya kasance babu wani abu wanda ya kasance da Allah, kuma ilminsa da kuma ikonsa gaba ɗaya Allah ya rabu da shi. Wannan ba mu yi jayayya akan wannan ba. Mun san cewa wannan ikon Allah da kuma kudurarsa wannan ya kasance kadima ce daga Allah, amma halittunsa sabo ne, wannan kowa ya sani. Kuma da Ibn Taymiyyah ya zo a cikin wannan maganganunsa a cikin wannan sharhu hadisi Imran, ya ce innal hadisa yunaqidu fiha, yunaqidu haza aw yunaqidu haza, walakinna muradahu ikhbaruhu an khalqi haza al-alam al-mashhud. Sai ya ce wannan hadisin yana yin tanakudi, ma'ana yana yin tanakudi a cikin wannan hadisin, amma muradi yana mana magana ga ma'aiki, ma'aiki yana ba mu labarin da alamul mashhud, ma'ana abubuwan da muke gani, sammai da kasai, shi ke kadai yake nufi ba tare da saman samansa ba.
Yanzu shin tambayar mu da muke yi a nan shine al'arshinsa da kuma Allah da shi su a saman wani sama ne suke kasance? Wannan shine tambayar da Ibn Taymiyyah da muke so mu yi masa. Al'arshi da Allah, shin a saman shi wannan kalima ta cewar alamul mashhud da wannan hadisin da Ibn Taymiyyah ya ce wannan su a innal hadisa yunaqidu hadha walakinna muradahu ikhbaruhu an khalqi hadha al-alam al-mashhud. Kuma na farko Ibn Taymiyyah ya ce wannan hadisin kwata-kwata lafzin wannan hadisin nan bai tabbata daga wajen ma'aiki ba. Ya ce wallafzani al-akharani lam yasbut wahidun minhuma abadan. Ya ce alfazai na wannan hadisin nan, ya ce kwata-kwata ba su tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Shin wannan lafazin da cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu ɗin nan, me yake a cikin wannan lafazin hadisin nan? Ibnu Taymiya, me yake a wannan lafazin hadisin nan? Wannan shine tambayan da muke masa na uku. Ya ba mu amsa da cewar wal lafzani al-akharani lam yasbut wahidun minhuma abadan fa ya ce kwata-kwata ba su tabbata da wajen ma'aiki ba wannan lafazai guda biyu da cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Shi ma tambayar da muke masa, me yake a cikin wannan hadisin? Me yake? Mallazi ya'ba, me yake? Dole ya zo ya kawo mana wannan abin da yake a cikin wannan hadisin da cewar kwata-kwata wannan lafazin nan bai tabbata daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma na ji ka shi kai wannan kana cewa kalima ta hawadis ya'ani bi sifatillahi ta'ala. To ina baka assignment, min aina, ina ka samu wannan abin? Ina ne kalima ta hawadis Ibn Taymiyyah yana nufin da sifofin Allah? Wani malami ne magabata a cikin musulunci da ya tafi akan cewar kalima ta hawadis yana nufin siffan Allah? Dole shi ma zaka ba da amsa. Kalima ta hawadis ya'ani bi sifatillahi, ina ne? Waye magabatanka a cikin wannan abin? Hawadis, biya kalima ta hawadis. Kuma Ibnu Taymiyya da kansa ma ya kalima ta hawadis a cikin wannan littafinsa da cewar wannan kalima yana nufin da mahaluki, ma'ana halittu ne, yana nufin da halittu. A cikin wannan sharhu hadisi Imran ya bayyana komai da komai. Amma ku ba ku sani ba, kuna ce kuna ɗauko wa'insu abubuwa wanda ya kasance ba tare da abin da ake tambayan ku da shi ba. Kuma in ya kasance kalima ta hawadis yana daga cikin siffofin Allah ne, wane ne ɗaya daga cikin malamai na tauhidi sun tafi akan ko kuma sun kira da kalima ta hawadis da siffan Allah? Na'am.
Ina yawan jin su suna ce a shi Ibnu Taymiyya wai ya yarda al'arshi da Lauhul Mahfuz da alkalami halittu ne na Allah. So suna ta yawan cewa hakan, ai mu ba ma inkarin.
Aha, a mu ma ba mu yi inkari da cewar al'arshi da shi kuma Lauhul Mahfuz da kaza kaza da cewar Ibnu Taymiyya ya ce bai halicci Allah ne, bai halicce shi ba, ba mu inkari. Shi da kansa ma ya ce abin da ake inkari shine suka ce ya ce ba su da farko, tare da Allah ne suka bayyana. Ya ce walwawu lil jam'il mutlaq, ya ce wala yufidu tartiba.
A cikin sharh hadisi.
Hadisi, a cikin wannan sharh hadisi Imran. Shine abin da muke tambayan su da shi a wannan Rabbul arshil azim, aw huwa rabbul arshil azim, Allah ya kasance shine mahaliccin al'arshin. Ibnu Taymiya yayi ikrari, yayi bai ba mu yi inkari akan cewar shi din ba halitta ba ne, amma inkari mu shine ai Ibnu Taymiya ya raba tsakanin halittu na kana da kuma halaka. Halittu kana, ya ce su din misali Allahu kana Allahu wa kana arshuhu wa kataba, wayannan kashin, ma'ana wayannan raban da Ibnu Taymiya rabe-raben da ya tsakanin kana da kuma tsakanin halaka, ya ce abin da aka ambace shi da halaka, ma'ana summa khalaqa samawati wal ard, wannan halittar sammai da kasai nan mun san cewar Allah shine ya halicce shi, amma al'arshi da Lauhul Mahfuz nan ko da Allah shine ya halicce su, amma tare suka bayyana, shi yasa ba mu san tsakanin su wanne ne ya riga ɗaya ba. Wannan shine tambayar mu. Wannan shine magana da Ibn Taymiyyah nafsun maganarsa. Shi yasa muna ce suna ce mana ai kalima ta hawadis
halittu ne, yana suna yawan cewa Minhajus Sunna a juzu'i ta kaza, Abu kaza Ibn Taymiyyah yake halitta ne na Allah.
A'a, ba wannan maganar mahallun niza'i da muke da shi, abin da muke da jayayya shine a kansa wannan maganar da yayi na sharhu hadisi Imran, ai littafinsa ne, shine ya rubuta shi, dole za su so su tabbatar a cikin wannan maganar. Ba wai a ce a wawantar da hankalin mutane wajen af'al da sauran ababe, wai a ce wannan kaza, ko da mun ɗauke shi wajen af'al, mana ko da siffofin Allah ne, a cikin siffofin Allah akwai kalima ta hawadis? Siffan Allah, ko daga sunayensa ko kuma daga siffofin Allah wajen aikinsa da kuma ikonsa, akwai kalima ta hawadis? Shi ne fa kalima ta hawadis nan, ko da siffofin Allah akwai sa ne ko babu.
Wannan tahaddi ne zuwa ga masu
Wannan tahaddi ne gaba ɗaya zuwa wajensu zake yi. Kuma siffan hawadis, wai hawadis siffofin Allah ne, in ya kasance siffofin Allah, ina aka samu wannan kalimar? Wannan shine tambayar mu na farko. Kuma shin shi kalima ta hawadis ɗin ismu fa'il ne ko kuma ismul fi'il? Ha? In kuma ismul fa'il ne, hawadis jam'i ce ta hadis, ba za ka ce da hudus ba, domin shi jami'i ne aka yi sa da kalima ta hadis. Kuma in ya kasance hadis ko kuma hawadis nan siffan Allah ne, kenan shi ma yana da iko wannan kalima ta hawadis ya yi aiki, ko kuma yana da iko shi ma ya gudanar da wa'insu aiki, kamar yadda Allah da kansa shi ne mai aiki mai iko gaba ɗaya. Don haka wannan shine tambayar da nake so a ba mu amsa da gaggawa. Duk wanda suke yin wannan tatawuli a cikin wannan maganar, muna jiransa, ya kamata su fito. Kuma maganar Ibnu Taymiyya da yake cewa lafazi ta cewar kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, ya ce muhtamal, mana lafazin nan muhtamal ne, bai tabbata ba, illa wanda ya rawaice shi ma mutum ne guda ɗaya. Yace lafzi ne muhtamal. Wannan shi ma magana ce na Ibnu Taymiyya a cikin wannan sharhu hadisi Imran. Gaba ɗaya muna magana ne a cikin wannan littafin sa nan. Kuma maganar Ibnu Taymiyya da cewar wal wawu lil jam'il mutlaqi ɗin nan, wannan wawi ta jami'i ce ta mutlaqi, me dan Allah lugga ta ce, idan ka ce wal wawu lil jam'il mutlaqi, me ne fassaransa a cikin Hausa, ko kuma me fassaransa a cikin yare wani yare? Ga nafsin maganar sa fa, ya ce wal wawu lil jam'il mutlaqi, ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru wa kana arshuhu wa kataba fi dhikri, ya ce wal wawu lil jam'il mutlaqi wat tashrik. Mutum da ya ce wal wawu lil jam'il mutlaqi wat tashrik, ai babu ya gama maka magana. Kuma ya ce wala yufidu tartiba wal ikhbar bi taqdimi ba'd zalika ala ba'd. Wannan su ne ababe wanda muke so ya su ba mu hujja a kansa, kuma su ba mu amsa tare da abubuwa da dama. Akwai tambayoyin mun ƙasa ne, mun yi iktisar ne, ma'ana mun raba ne saboda kasancewar lokaci. Kuma akwai waje ɗaya wanda nake gani shi wannan bawan Allah yake ɗaukowa yake yin magana a kansa. Ina ga shi wannan wajen bai ma gane inda ake yin magana ba, bai ma gane ba. Bari yau za mu ganar da shi saboda ya gane Ibnu Taymiyya abin da yake nufi da kuma shi abin da ya ɗauka da shi. Muna so ya fahimta tsakanin maganganu na Ibnu Taymiyya. Gashi yana muna ji yawanci yana ce Ibnu Taymiyya da kansa ma ya ce wa zakara samawati wal ard bima yadullu ala khalqiha wa sawa kana qawluhu wa khalaqa samawati wal ard aw summa khalaqa samawati wal ard, فعلى التقديرين أخبر بخلق ذلك، وكل مخلوق محدث كائن بعد أن لم يكن. Yana na ga yana ɗaukan wa'annan maganganu da dama, yana ce ai shi da kansa ma muhdasi ne, wannan halittun nan sun kasance ne da farko ba su kasance ba. To ga Ibnu Taymiyya da kansa ma ya rarraba maka tsakanin wa'annan ababin da cewar annahu zakara tilka al-ashiya bima yadullu ala kauniha wa wujudiha. Yace menene abubabai guda uku? Shine al'arshi da lauhul mahfuz da kuma shi Allah. Wayannan ababai guda uku shine tilkal ashiya bima yadullu ala kauniha wa wujudiha. Sai ya ce walam yata'arrad libtida'i halqiha, bai ba mu labarin wajen kasantuwan halittunsu ba da kuma kasantuwar farkonsu ba. Yace wa zakara samawati wal ard, ya ba mu labari ne da sammai da ƙasai, bima yadullu ala khalqiha, wajen ya ba mu kwatin ya shiryar da mu wajen halittansu. Wa halaka samawati wal ard aw summa khalaqa samawati wal ard Fa ala takdiraini akhbara bi khalqi zalika wa kullu makhluq muhdathun ka'inun. Wannan ababe na saman, ma'ana na ƙasan sammai da ƙasai ne yake nufi, ma'ana alam al-mashhud. Ma'ana shine in an ce alam al-mashhud shine sammai da ƙasai. Wannan shine fa abin da Ibnu Taymiyya yake buƙata. Kai baka gane ba, kana ce a Ibnu Taymiyya da kansa ma ya ce ai halittun ba su da farko, daga farko ne, a wai halittun nan suna da farko, daga ƙarshe ne ya halicce su. To in ka isa ka zo mu zauna da kai, duk abin da kake takama, duk abin da kake so ka faɗa, mu zauna ka tabbatar mun. Gashi nan ƴan uwa da dama suna suma suna nan suna jiran ka, irin su Sayyidi Ashek Muhammad Sayyidi Algoni, shi ma yana neman ka, kai ma ka san cewar yana bin ka bashi, za mu bashi, shi ma zai maka ta'aliki ko da na minti 10 a taƙaice da Kanuri zai isar maka, saboda kaji yana jiran ka shi ma har yanzu, har yanzu yana jiran ka, bai samu amsa ba. Don haka shi ma zai maka tahaddi. Kuma daga ƙarshe ina kiran, daga ƙarshe kuma akwai tahaddi na farko da na ƙarshe da zan yi zuwa wani ɗan uwa, shi ma yana ga abokinsu ne.
Na'am, duk da cewa shi wancan mutumin mai son jayayya ne.
Na'am.
Kuma ba wanda yana son gaskiya in an nuna mar baya karɓa.
Na'am, na'am.
Na sha ganin hakan.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Rabiu Albadawi.
Na'am, na'am, Alkanawi kenan. Na'am, na'am.
Kamata shi ma.
Na ji yan uwa da dama suna turo min sakokuna kuma suna turo min maganganu akan cewar akwai wani ɗan uwa Malam Sani Rabiu Alkanawi ya ce akwai abubuwan da ka faɗa na al'adillatul muttafaqu alaiha khamsa. Yana ce wannan ya nuna cewar baka san ma adillatul muttafaqu alaiha khamsa a cikin musulunci ba. To ni ina da littafin da na gani wannan al'adillatul muttafaqu alaiha khamsa, ina da littafi a aje. Don haka fahimta ne, ina so don Allah saƙon nan ya iso masa, ina neman sa akan mu fahimto, zan kawo masa, zan nuna masa littafin, zan nuna masa a bayyane, zan ce gashi wane kaza ya faɗa, kuma gashi abubuwan da suka faɗa. Don haka kada ya yi gaggawa ya yanke hukunci da abin da bai sani ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ilimi wai ba kai zaka ce ni na sani duka ba, ban maka ban yi maka ta'ani a cikin da cewar al'adillatu muttafaq alaiha arba'a. Shi ma malamai akwai malamai ma suka ce salasa, malamai uku ma sun faɗa. Wannan duk alal ikhtilaf ne malamai ne. Amma abin da nake so daga gare ka, in dai kana so ka yi jayayya da na ce al'adillatul muttafaq alaiha khamsa, ina neman ka da wannan za mu tattauna da kai, ka ajiye lokaci ka neme ni, ni na neme ka. Wannan shine magana na ƙarshe akan wannan maganganun da shi wannan bawan Allah yake buƙata. Ba na so ne na kira mai ta jayayya akan abin da ba zai kawo fahimta, ka kira a cikin tsakiyar karatu ba tare da ka saurare ni da abin nan ba, muna ta jayayya. Ya kamata mu samu zama ta musamman ta muƙabala, duniya za ta kalle, sai mai magana. A nan zan tsaya. Alhamdulillah, yan uwa wanda suke mutaba'a, wa jazakumullahu khairan. Zan ba Sayyidi Muhammad Algoni, shi ma zai yi dan sokaci ko da na minti kaɗan ne, sai mu tashi insha Allah. Duk yadda
الحمد لله القائل: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: قل الحق ولو كان مرا. بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmai.